Cikin juji sun tadda mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Ce yau da gobe ta Allah.
Hello, baban manaja.
Yawa, a wani ina jinka.
Wallahi akwai matsala.
Network ne ba da kyau, ka ce me?
Akwai matsala sosai, baban manaja.
Eh?
An kama motocinmu a bakin boda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya aka yi wannan abu ya faru?
Suna zargin wai akwai abin da aka ɓoye a cikin kayan ne.
Ina zuwa. Tsaya. Wata matsala aka samu a kayan koko me?
Babu, baban manaja, ina da tabbacin haka.
La haula wala quwwata. To kaga, ina zuwa, tsaya ka ji abin da zan gaya maka, Awwal. Tsaya ka ji abin da zan gaya maka. Kaga, duk irin juyin da za a yi, duk yanda za a yi, kar ka sake ƙarya ta fito daga bakinka. Kar ka sake ka dasa ƙarya a zuciyarka ta fito a kan harshenka. Duk abin da za a yi, ka faɗi gaskiya. Duk abin da za a yi, ka faɗi gaskiya. Ni kuma zan ga yadda za mu bullo a abin.
Insha Allah, amma sun ce mu je sai zuwa anjima da yamma za su neme mu. Akwai wanda suke jira, ina da tabbacin cewa shugabansu ne.
Eh, zan ga yadda za mu bullo abin. Kai dai ka tsaya ka faɗi gaskiya fa, ina gaya ma.
Insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne.
Babu manaja, ta ya aka yi wannan abun ya faru haka ne?
To, ranka daɗe, ni da bana wajen nan dai, wannan bayan da ne maka dai shine dai ni ma abin da suka gaya maka.
Wai Awal, a wurin sayan kayan nan, a gaban shi aka yi ɗora kayan nan aka taho da su, ko saya ya kawai ya tafiyansa?
Eh, ni dai abin da ya gaya mun, a gaban shi aka bayan ya sai kayan nan, a gaban shi kuma aka ɗora kayan.
Ka san me nake tunani? Tana yiwuwa su masu loda sun saka wani abu a ciki, ko kuma su ainihin masu motan. Ka san wani lokaci suna amfani da wasu 'yan dabaru su ɗora kayansu a cikin kayan jama'a. Ka fahimce ni? Idan mutum ya zo ya sai kaya aka ɗora masa a mota, to su ko masu motan ko kuma su ainihin masu sayar da kayan su ɗora wani abu a ciki. Idan aka tafi a haɗa kai da direba, idan an je an tsallake, to shikenan an sha. In ko irin haka ta kasance aka kama kuma, sai su zara hannun su ce su ba ruwansu.
To, ni dai kaga mai motar nan mun saba harkar nan da shi, kuma ba mu taɓa samun irin wannan matsala ba. Barantana shi Awwal wanda yake shi yake zuwa ya siyo kayan nan. Ni mamakin ma ya aka Na'am.
Manaja, Kai baka san harkar bincike ba ne. Kai ka riga ka yarda da ɗan adam, ba a yarda da ɗan adam a yanzu. Ka fahimce ni? Me yasa za a kama kayan to? Me yasa za a tsaye da su?
To ni ma dai ina mamakin me ya kawo kayan laifi cikin kayan nan namu.
Kawai ka san me za yi, ba manaja? Ka ji na neme ka, na kira ka. Na kira ka wani lokaci mu yi magana. Eh, na kira ka. Eh, ka ji.
Na gode.
Insha Allah.
Na gode, ranka dai.
Thank you.
Na gode.
Na gode.
Kallo suke mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya naga ka zo ka tsaya haka kamar wanda aka aiko da mutuwa?
Wallahi wani abu na aikata ne kuma na zo ina da na sani.
Tunda ka gane ka yi kuskure, ya kamata ka gyara saboda gaba. Dama na zo ne na sanar da kai na samu aikin yi.
A'a. Alhamdulillah. A ina ka samu aikin?
Wani babban kamfani ne na jari bola wanda aka tura mu daga makaranta za mu yi excursion. Ka san ni dama ina son sana'ar dogaro da kai. Tun zuwa na da na ga yadda suke tsarin su, sai na yi ƙoƙarin a ɗauke ni aiki a wurin. To da Allah ya sa ina da rabo, sai gashi alhamdulillahi sun ɗauke ni.
Jari bola kuma?
Ai gaskiya Bashir, na yi dace.
Anas.
Na'am.
Dan Allah za ka yi ni? Za ka yi min hanya ne ma a ɗauke ni?
To, gareji huɗu ne da ni cike da kaya, don ba iya nan ne iya gurina ba. Don haka yanzu za mu je in nuna muku kaya, idan har sun mun iya farashin da nake so, tabbas zan siyan muku da kaya.
Alhamdulillah. Ba mata, ai mu yanzu waɗannan kaya sun mana. Wannan kaya sun mana, muna so. Don haka mu je mu zauna mu yi magana kawai mu ba da kuɗi.
To masha Allah. Za mu je in nuna muku saboda mu samu guri mu dan zauna, saboda komai yana son sayi.
Ai Jambo, ai ba wata magana, mu wannan kaya ya riga ya yi mamu, mun siya, kawai mu je mu magana, mu ɗauki kuɗi mu biya mu tafi da kaya.
Shikenan.
Ko ba haka ba, Abba?
Haka ne mana.
To, ina ganin ya kamata mu je gidan abincin can sai mu ƙarasa magana, saboda komai yana son sirri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mu je.
To bismillah.
Abba.
Wannan kaya sun yi kuma insha Allah za mu samu alkhairi.
Abba, na daɗe ban ga ma kaya masu kyau irin wannan ba. Saboda haka yanzu zan yi gaggawa in kira Alhaji Mai Gemu a waya in faɗa masa halin da ake ciki, na san zai yi kwanan farin ciki.
Kai daidai, maza ka kira shi, watakila ma mu kuma samun wasu kuɗin kamun mu bar garejin nan.
Ko da ke ka san me, na yi wani tunani. Kar mi gaggawa faɗa masa, mu bari mu ga ta nuna a hannun mu tukunna.
A'a, ta nuna mana ba mata, ga kaya kuma mun zo da kuɗi.
Kai Abba, ɗoki gare ka, ka daina gaggawa, ka bari ta nuna tukunna. Kar a je a jifa gafiya ɓaidu.
Shikenan, mu je mu ci abinci ne yanzu.
To mu je.
Anas, na yi maka magana amma kai shiru, baka ce mun komai ba.
Wai da gaske kake, Bashir?
Wallahi da gaske nake.
To amma ni na yi mamaki saboda na ga kai ka fi son aiki a AC ne.
Anas, wannan maganar da ne, amma yanzu ni ko a bola ma zan iya yin aiki.
Amma ya aka yi ka canza haka?
To ai so tari mu muke cutar kanmu da kanmu. Mu muke cutar da baiwar da Allah ya mana. Saboda hangen nesa, ko kuma hangen wani yana da shi kai baka da shi, ko hangen wani yana wuri aiki kaza kai baka da shi, duk shi ne ke cutar da mu. Amma ni yanzu na riga na gano cewa a ko ina ma zan iya yin aikin nan saboda in dogara da kaina. Amma ni yanzu Anas, dan Allah dan Annabi, in dai har za ka yi min hanya, to ni ina so sai in baka takarduna ka tafi ka je kai. Idan Allah ya sa an samu, kaga shi ne in ci gaba da aiki.
To gaskiya ban yi maka alkawali ba, amma ka bari akwai wani mai hankali a garejin. Na ga baban manaja ya yarda da shi, yana kuma ɗaukar shawarar shi. Zan tuntuɓe shi, za ka ringa jina.
To ba matsala, ni zan dinga tuna maka ma insha Allah.
To za mu yi magana da shi.
To ba matsala.
Bari.
Kallo ake mana kama da mai sa tufar aro. Wanne kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro. Ba ta kai wai a jingina ba, kama da ɗauri na gwaggwaro.
Duka kawai ko muke nan dai na kira. Na kira later. I'll call you later insha Allah.
Ranka daɗe, kai da ranar haka?
Manager.
Barka zuwa. Muna lafiya?
Lafiya.
Ya office?
Lafiya kalau.
Kai, sannu ku, sannu ku ba.
Ya wurin sana'a?
Ah, alhamdulillah.
Ga abubuwa suna ta gyaruwa.
To, mun gode Allah, alhamdulillah.
Wallahi kuwa.
To mu shiga daga ciki ko?
A ai ba ma sai mun shiga ciki ba.
To.
Eh, na dai zo ne yi wata magana da kai a tsanaki.
To.
Saboda bincike na.
A to, bismillah, bismillah, bismillah. A'a, bismillah, ga waje nan. Sai dai haƙuri, ka san wajen nan.
A la la ai manaja.
Masha Allah. Hai.
To dama abin da yasa na zo wurinka ba manaja, ina so in tambaya in ji. Shin Awal shi da wasu suka tafi sayan kayan nan?
Ina bai ai Awal a sani na dai ai shi kaɗai ya tafi. Shi kaɗai na aika.
An tabbatar da haka?
Ranka daɗe, ni fa ni ne aiken nan, ina da yaƙinin haka. Wani abu ne?
Amma babu manaja.
Na'am.
Shin Awal baya dan taɓa harkar mata kuwa?
Ofisa. Ai maganar na ji ta wata iri.
Eh mana.
Me haka, me haɗa kuma ne da harkar mata da kasuwanci, ranka daɗe?
Bincike.
To ni dai a sani na, ranka daɗe, a zamantakewa ta da shi da sa ido na da nake da shi a kansa, tsakani da Allah ban san shi da wannan abun ba.
Ka san mu bincikenmu idan ya kama a kowa ma muna iya yin sa idan dai har gaskiya za ta fito.
To.
Shi sa na tambaye ka.
Gaskiya ne. To amma gaskiya ne, ranka daɗe, amma fa ni duk zantuttukan naka kuma na ma kasa fahimtar me kake nufi.
Kana ji ba manaja? Ka san duk mai harkar mata ainihin wannan mutumin baya da sirri. Saboda zai iya zuwa ya faɗa mata wata magana, shi yana ganin kamar kila ba wani abu ne. Ya faɗa mata sirrinta, ya faɗa mata sirrin shi, da ƙarshe ta je ta tona ko dan idan tana neman wata biyan buƙatarta.
Gaskiya ne, kaga ba amana kenan.
Ba su da amana. Saboda bari in baka misali, daɗin zama yana iya sa ya zo ya tona mata wani sirrin shi, ko ya rinka irin faɗa cewa yana da kuɗi, ko ya taɓa zuwa wani wuri sayayya, ko kuma ya mallaki abubuwa. Ka fahimce ni?
Na'am.
Kamar dai makamantan irin wa'annan dai, shi yana ganin kamar ba komai ba ne. Idan ta tashi tana iya tona ma wani idan tana son buƙatar ta biya wani.
Ai wallahi ranka daɗe, ni na kasa wani labari aka ji akan shi ne ko dai menene dai?
Eh to yanzu bari mu bawo wannan magana, mu dawo akan abin da nake binciken a kansa. A bincike na na gano cewa waya aka yi wa ma'aikatan nan na boda akan su riƙe motocin.
To waye an samu wanda ya buga wayar?
Shine abin da nake so a yanzu. Saboda akwai yiwuwar wani ya san cewa Awal ya je sayan kaya, kuma ya san irin kalan motar da aka ɗoro wa Awal kaya ya ture ta, da nambarsa da dukkan bayanai. Don haka dole sai an tsananta binciken nasa.
Buri ya yi kama da mutum.
Abin da nake tunani kenan, dan akwai lauje cikin naɗi.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba, da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes, da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan.
Nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararren cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki.
Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai. Ina son shi.
To shikenan, tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko?
A'a, ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba.
To a ke so a siya miki?
A shagon Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa? To a ina suke? A Jasu?
Salisu?
A Khadija.
Na kowa.
Ku ce gida muka zo, dama ku ne a nan?
Wallahi mu ne a nan, ya aiki?
Alhamdulillah. Ƙanwata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba, sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa, shi yasa muka zo.
Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala.
Muna da nau'in katifu kamar su Vitafoam, Gold Foam, Uniform, Uniform Super, Royal Foam, Rumbo Foam, Awala Foam da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu.
Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu.
Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Muna nan a number 11
Ibrahim Taiwo Road, Kano.
Gidan Hajiya Amina Yar Meto Plaza.
Shop number 11.
Nasara ta samu santa ta mu alhikima ce, duniya ta yarda an gamsu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Lallai wannan cibiya ta bada magani na addinin Musulunci ta Alhikima ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da samo ingantattun magunguna da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen warkar da kowanne irin ciwo, kowanne irin larura. Za mu yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa garin Fulani da kuma al'ummar jihar Taraba da kuma al'ummar Gombe. Zan zo cikin garin Jimeta ni da kaina, zan kuma gudanar da aiki ni da kaina, kuma ina roƙon Allah yanda ya sa albarka a hannuna idan na ɗau magani na bayar ake samun lafiya. Duk wanda zai same ni a garin Adamawa da izinin Allah ina sa rai zai samu lafiya. Zan yi aiki 1 ga watan 6 zuwa 7 ga watan 6, ma'ana sati ɗaya. Mutanen Taraba, mutanen Mubi, mutanen Gombe za su iya samu na a nan Jambutu Bypass insha Allahu Rabbi. Haka zalika mutanen da suke cikin garin Maiduguri birnin Shehu, zan yi aiki a cikin garin Maiduguri. Da mutanen da suke makwabtaka da Maiduguri, zan yi aiki a Maiduguri insha Allahu, ni da kaina ba yarana ba, a nan ofis ɗina da yake Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV kan hanyar Damaturu. Zan fara aiki daga ranar 10 ga watan 6 zuwa 17 ga watan 6. Zan yi aiki na sati ɗaya a cikin Maiduguri bayan na baro Adamawa. Saboda haka al'umma su yi amfani da wannan dama wajen samuna ni da kaina a cibiyata ta bada magani na addinin Musulunci wato Alhikima a cikin garin Maiduguri a lokacin da na faɗa, da cikin Adamawa a lokacin da na faɗa.
A cikin juji.
Duba ga irin kayayyakin nan wanda su ba mata suka turo, irin waɗanda nake so in ka lura.
Kai, Alhaji mai gemu, gaskiya yaran nan sun yi ƙoƙari, kaya sun yi kyau.
To amma fa ƙarin kuɗi suke so saboda kayan suna da yawa.
To ƙarin kuɗi? To Alhaji, ka fa san akwai tamu da su. Mun ba su kuɗi sun yi shiru kamar an yi jifan gabiyar baidu. To abin da nake so da kai, ka lallaɓa su, kai musu kalami mai daɗi, Su kawo kaya. Da sun kawo kaya, su ma sai su ji shiru.
A cikin juji.
Jambo, to yaya ka lissafa kuɗi sun cika?
Masha Allah, na duba kuɗi, kuɗi sun cika cif cif.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yanzu abin da ya rage muku, kuɗin waɗanda za su loda muku kaya akan mota.
Jaba, ina faɗa maka cewa mutanen nan su zo mu zauna da su, mu yi magana, mu faɗa masu inda za su kai mana kayan nan a Najeriya. Sai mu san nawa za mu ba su, sai mu biya, ba damuwa ba ne ba.
To masha Allah, hakan yayi kyau. Ni yanzu bara in je gareji in jira ku kafin ku gama.
To shikenan, ba damuwa, idan sun zo sai ka kira mu, sai mu zo sai mu gyara.
To ba damuwa, haka yayi kyau.
To Jamba, da Allah a shirya mana komai, ya zama da komai ya zama ready. Da mun zo da motoci kawai sai dai a loda kaya a ɗiba a tafi Najeriya.
Da sun zo ka kira mu. Yawwa.
Jambo, jambo, jambo.
Ba mata.
Abba.
Ko fa kayan nan fa mun gama loda su sun kama hanya yau, ni ba zan tafi yau ba sai na kuma kwana.
A'a, Abba, me yasa haka?
Saboda na ga wata fada a ɗazu wadda na san wurin shagali ake yi. To so nake yi an jima da daddare in ziyarci wurin.
To ni dai tafiya zan yi. Tunda ka san ko ba komai akwai abu mai abinci na jira.
Gaskiya ne.
Ba sauran jira. Kai, Abba, ka san kan tsiya.
Mun dai san kan tsiya ba mata. To yanzu abin da nake son na sani shine mota nawa za mu ware baba manaja, saboda ya san mun shigo siyan kayan nan, kada mu koma ya ga babu wani abin kirki ko kuwa.
Ai Abba, fatan mu dai Allah ya kai motocin nan lafiya. Amma ina so mu ware ma ba manaja motoci da yawa, saboda wannan karan ina son mu kunyata da Awwal.
To Awwal ai ya gama kunyata, ai ya je ƙasa kar.
Ka dai matsa da sai ka kai shi ƙasa.
Ba Alhaji, tun yaushe.
Baka san bincike ba kenan ba manaja.
Wato ranka ya daɗe, ni abin da yake bani mamaki da wannan magana taka. Wane ne wanda zai yi wannan abin kawai don kar ya bar mu mu zauna lafiya?
No, ka gane, bincike ne muke, ba lallai ne ya zama haka ba. Amma dai abin da nake so in sani ko mu sani, shin da Awwal ya sayo kayan ne ya ɗora a mota, ya bi kadin kayan koko turawa yi? Sannan kuma a wurin sayan kayan ma bai haɗu da wasu ba kuwa?
Kamar ya?
Ina ga kamata ya ka buga masa waya ka mai wannan tambayar. Awwal a wurin sayan kaya da ya je bai haɗu da wasu ba a wurin da za su yi ma wata magana, ko kuma dai bai lura da wasu ba waɗanda ko suna bibiyarsa ko wani abu.
Wanda ya san su suka san
Wanda yau wanda kila abokan sana'ansa ne, ka fahimce ni? Sannan kuma idan da haka bata faru ba, to shi wannan wanda yake sai da kayan zai shiga zargin mu. Amma best solution is kawai ka kira Awwal ka tambaye shi.
Salamu alaikum, ba manaja.
Yawa, hello, Awal. Ya kasuwar? Tsaya, magana za mu yi da kai da Allah. Wannan kayan da ka siya wanda muke da matsala a kansu. Shin da ka siye su ka bi bayan su ko baka bi ba? Baka bi ba? To shikenan, a kasuwar ko a nan garin tun da ka je, shin akwai wani wanda kuka haɗu da shi wanda ɗan kasuwanmu ne, ko kuma ya san ka ka san shi? Kun haɗu da wani ne ko ƙwaya?
A'a, babu kowa.
Ba ku haɗu da kowa ba?
Gaskiya babu kowa, baba manaja, sai dai mun haɗu da Abba da bawan mata, su ma sun shigo nan ƙasar siyan kaya.
Abba? Bawan mata? Ha, su ne kawai kuka haɗu da su?
Baba manaja, ana zargin wani abu ne?
To shikenan.
A ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Ok to.
Bari zan kira ka.
Na gode.
Haji fa ba wani wanda suka haɗa shi. Ba wanda suka haɗa shi.
An ce akwai Abba.
Eh, a duk yara, ai duk yara ne, duk anan suke tare da shi duk suke. Amma sai dai shi A shi ya riga su tafiya gaskiya, su kuma daga baya suka tafi shi.
Tare suka tafi? Baban manaja, da Abba da bawan mata suna cikin zargi.
Ranka ya daɗe, ba musu zan maka ba, ai Allah na tuwa, yara ne fa, bacci ne kawai ke raba su ai.
Ba magana yara bane. Ni ina son ka rinka fahimta. Mu idan muna bincike, ka fahimce ni? Kan mai uwa jawabi muke. Ka rabu da mutum. Ka daina ɗaukar yadda kana ɗora mutum. Because wanda baka tsammani yana iya aikata abin da kai baka tunani, ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka. Abba da bawan mata, in nanata maka, suna cikin zargin mu. Shi kansa Awul ɗin da kake ganin kaman ka ɗora mara gaskiya, shi kansa zargin sa muke. Wallahi na cikin zargi. Har yanzu baka da wata hujja da za ta nuna mu cewa bari mu ƙyale mutumin.
A cikin juji.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Barkan ku dai.
Yawa. Ah, malam, ya naga ka zo nan ka tsaya, kuma gashi wannan kayayyakin ba kayayyakin sayarwa bane. Mun riga mun sai su mun biya kuɗi.
Sunana Alhaji Kamilu mai wannan gare.
Alhaji, wannan kayan mu ne waɗanda muka saye su fa. Ko Jabba bai maka bayani bane?
Wane ne Jabbo?
A'a. Alhaji, mu ne waɗanda Jabba ya shigo da mu nan ya nuna mu ya ce kayansa ne fa, muka siya muka biya shi.
Kayana ne wannan, ku je ku nemo shi duk inda yake, shi sai ya gaya mun waye ya sayar mun da kaya.
Ba mata.
Yanzu wannan ba kayan Jabba bane ba?
Ba nashi bane, nau ne.
Yo, ya aka haka ta faru to?
Bari in sauri in fita in ga ko zan je in ga Jabban nan.
Je ka nemo shi. Je ka nemo shi ba mata. Kada ka nemo shi ba. Ka nemo shi.
Kada ka damu, ba manaja. Bincike ne. Bincike ne kawai, ba lalle bane ya tabbata haka.
Yallaɓai. Dole in damu, musamman saboda irin maganganun da kai, jikina ya mutu. Musamman
Wani iri daga ciki?
To ai kama sunan bawan mata da Abba, ga kuma shi musamman ma shi Awalan.
Kamar yadda na ce, kada ka tada hankalinka. Ka fahimce ni, bincike ne. Kuma abin da ke ganin kamar akwai kamar haɗin kai a ciki ko haɗin baki za a ce. Saboda ina ga lokacin da aka taho da kayan, to sai aka kira ma'aikatan nan na boda, aka sanar da su idan an zo a tare motocin nan, a tare motan, mai bi kila akwai wani abu a ciki.
To Allah dai sa mu ji alheri.
Amin.
Zan saurare ka da insha Allah.
Amma ka ba hankali, insha Allah bincike ne kuma komai zai zo da sauƙi. Eh, insha Allah.
To na gode.
Allah sa dai kada a ji kunya.
Amin ya Allah.
A baka lafiya.
To sai an jima.
Wani kallo suke mana kama da kaskanci ba taro. Wani kallo ake mana kama da mai sa tufar aro. Wanne kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro. Ba ta kai wai a jingina ba kama da ɗauri na gwaggwaro. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce.
Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Rai na sana'a ta Rabbi ne masanin gobe. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, maki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ka yi kwanan
Alhaji, ka ga yadda wannan abu ya faru ko?
Please, da Allah, kar ka takura mani, ina karanta sakuna ne, ka bari har dan uwanka ya dawo sai mu magana, please.
Shikenan, ba damuwa. Ai abin ne da tashin hankali. Wallahi da ciwo. Ba mata, ka gan shi? Ka gan shi ne?
Abba, na duba hagu da dama. Kudu da arewa. Ban ga Jamba ba.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya damfare ku, irin mutanen nan ne 'yan damfara masu shiga sana'ar mu, su aikata laifi, su aikata ba daidai ba, daga baya sai a ringa zargin mu. Sun damfare ku, shikenan.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya iya.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Ali ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.